Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa ajmalis salati wat taslimi ala khairi khalqihi Muhammad wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To da farko 'yan uwa, muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa fusakenmu a bisa tunawa da munasabar gidan manzan Allah. Saboda shi irin wannan al'amarin mumini kaɗai yake iya yayi. Kamar yadda muka ji yanzu a tamsiliya, 'yan uwa ana ta so su ba da haɗin kai a gabatar da al'amarin gidan manzan Allah, wasu suna noƙewa. To mu sani Imam Sadiq yana cewa ku raya al'amuranmu, Allah ya ji kan wanda yake raya al'amuranmu. To kuma mun sani raya al'amarin Ahlul Baiti abu ne da yake buƙatar gudunmawar kowa da kowa, duk wanda ya ce yana cikin tafiya ɗin. To saboda haka 'yan uwa, ya kamata mu nutsu dukanmu, kowa a nan ya gyara kuskurensa. Daman daɗin haɗuwa kenan cewa fazakir fa inna zikira tanfa'ul mu'minin. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu gyara duka. Allah subhanahu wata'ala ya sa da mu da zukatanmu da rayukanmu da ƴaƴayenmu da dukiyoyinmu su zama kayan amfani wajen yi wa Ahlul Baiti hidima. To kamar yadda muka sani, dama mun taru ne saboda maulidin Sayyida Zahra alaiha salam, duk da gashi magariba ta yi kuma mun taho takanas ta Kano, insha Allah kuma za mu tafi yau. Amma hakan ba zai sa mu kasa faɗar wani abu dangane da ita Sayyida Zahra alaiha salam ba. Idan muka yi duba ga rayuwar ita wannan baiwar Allah, za mu ga akwai samfurfura da dama. Na farko dai abin da za mu fara gani cewa shine da Sayyida Zahra alaiha salam Allah subhanahu wata'ala ya yanta dukkanin mata. Idan muka yi duba ga rayuwar mata kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da can baya da kusa da nan, za mu ga cewa mata ba su da wata kima. Akwai yankinan da suke ɗaukar mace a bar ado ga namiji. Akwai inda idan mijinki ya mutu, ko ku nawa ne za a haɗa ku a binne ku tare da shi. Akwai kuma kamar su a lokacin ƙabilar da Allah subhanahu wata'ala ya fito da manzon Allah a ciki, su sun kasance suna bizne 'ya'ya mata da rai ne. Shine Alƙur'ani yana ba mu labari ko aka ce idan aka ba wa iza bushira ahaduhum bil unsa ko idan aka ba ɗaya daga cikin Laraba cewa matar shi ta haifi ɗiya mace, Alƙur'ani ya ce mana zalla wajahahu muswaddan wa huwa kazim, sai ya ɓata rai irin abun kunya ya gabato shi, yana cikin halin ni'yasu. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo ya tarar da Larabawa suna yin wannan abin ɗin. To da Allah subhanahu wata'ala ya tashi zai inƙazin mata, bi ma'ana zai mai da mata su zama mutane, sai Allah ya aiko manzon Allah. Daga cikin hikima ta Allah subhanahu wata'ala da ya aiko manzon Allah, ko da yana da 'ya'ya maza, sai Allah duka ya ƙwace 'ya'ya mazan, sai aka bar manzon Allah da me? Ɗiya mace kawai. To alhalin shi kuma manzon Allah ya fito a ɗabi'a a ƙabilar da ba su ganin girman mace. To shi kuma ga manzon Allah 'yar shi mace. To kun ga kenan daga nan sai Allah subhanahu wata'ala ta hanyar manzon Allah ya koya wa duniya ya za a mu'amalanci mace a matsayinta na 'ya ne, a matsayinta na uwa ne, a matsayinta na mata aure ne. To lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya baiwa manzon Allah Sayyida Zahra, a lokacin har su ne masa gori kafirai, musamman Abu Lahab ko, yana cewa ku rabu da shi, duk wannan abin da yake yi ya gama, in ya tafi ya za mai yankakken baya ne shi, ba shi da magaji. Sai Allah subhanahu wata'ala da kanshi yawa Abu Jahal raddi ko, yace inna a'tayna kal kausar, inji Allah a cikin Alqur'ani, yace hakika mun baka kausar, bi ma'ana khairun kasir. A wata ruwayar, a wani tafsirin kuma ana cewa ana nufin Sayyida Zahra, a wata ruwayar kuma ana cewa a'a, kausara, ruwan alkausar da za a sha. Amma idan muka dubi siyaƙin ayar, za mu ga cewa ta fi kama da cewa Allah ya ba manzan Allah Sayyida Zahra. Saboda me? Ayar ta ci gaba da cewa fasalli li rabbika wanhar, kayi sallah, kayi addu'a, kayi godiya ga Allah, sannan kayi yanka. Inna shani aka huwal abtar, haƙiƙa wannan mai maka zamban, mai maka gorin shine mai yankakken baya. To kun ga kenan ita mace aba ce aba girmamawa, ba irin yadda wa'yancan mutanen suka ɗauki mace ba. Mun lura da wannan. To sai kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam sai ya zo ya ci gaba da kula da Sayyida Zahra alaiha salam, har ta kai yana ce mata matsayin ummu abiha.
Ba irin yadda Larabawa suke tsanar 'ya'yansu mata ba, suke bizne su da rai ma. Har an rawaito wani daga cikin sahabbai aka ce yana da ɗiya mace, sai da ta data mamanta ta fara jin daɗinta. Sai ya sa maman ti mata wanka, ta sa mata kaya mai kyau, ya tafi da ita can daji. Yana haƙa, yarinyar tana karkaɗe mishi datti ƙasa a gemin shi, amma bai ji tausayi ba, haka ya binne ta da rai ya dawo, kuma ya dawo wa mamanta babu ɗiyar tata. To kun ga irin wannan tsantsan gwarancin jahilcin jahiliyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sai ya yaƙe shi. Ya yaƙe shi, ya nuna wa duniya cewa ita fa mace abar girmamawa ce. Saboda haka ne ma a cikin aya da mace ba ta gado, tana cikin gado ne, Allah ya ce lil rijali nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabin walin nisa'i nasibun. Haka Allah ya ce mata suna da rabo, maza suna da rabo. Eh, zaka ce eh, rabon namiji yafi na mace. To kuma wannan wani abu ne da Allah subhanahu wataala haka ya ga dama ya tsara. Amma a maimakon da sai dai a gaje ta fa, yanzu mace ta sami yanci. Sannan mace tana da haƙƙi akan mijinta, ba miji kaɗai yake da haƙƙi akan mace ba. Sannan mace in ta haifi 'ya'ya tana da haƙƙi akan 'ya'yanta. Alal aƙalla dai musulunci ya fito da mace sarari. To kuma an yi haka ne ta kan an ga samfur ne ta kan yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi wa Sayyida Zahra alaiha salam. To wannan kenan a taƙaice. Sannan ita Sayyida Fatima alaiha salam an haife ta a irin wannan wata na Jumada Sani 20 gashi. Sannan ta taso a ƙarƙashin kulawar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Imam Sadiq yana cewa an samo sunan Fadima ne daga akwai ma'ana guda biyu inji Imam Sadiq. Na farko ya ce li'anna al-khal fatamu an ma'rifatiha, domin cewa su al'umma mutane sun jahilci wace ce Sayyida Zahra alaiha salam. Kuma na san za ku yadda da ni. Yanzu a ƙasar nan tamu common kafin zuwan Maulana Said Ibrahim Zakzaki Hafizahullah, idan mutum ya fito yana cewa Fadima da Hassan da Husaini, kane masa kallon wani mushriki ne ma. Shi yasa zaka ga sharifai a wancan lokacin sun kasance suna ɓoye kansu. Har an ce wane sharifi ne, zaka ji ana a ni ba sharifi ba ne ba. To amma menene yafi jinin manzon Allah a yi alfahari da shi, ka fito ka ce ni jinin manzon Allah ne, me yafi wannan? Na san za a ce babu. To amma me, saboda wancan tsangwama da takura da halin ni'asu da aka sa iyalin Sayyida Zahra alaihi salam, shi ya saka mutane ba sa so a jinginta su da Sayyida Zahra alaihi salam. To amma da Maulana Sayyid Zakzaki Hafizahullah ya bayyana, ya gaya wa mutanenmu cewa wace ce Sayyida Zahra, su wane ne 'ya'yan Sayyida Zahra, sai ya zama ma yanzu a harkar nan sai ka ga mutum da koren kyallen shi, tun da ka san shi ba dan koren kyalle, sai ka gan shi da koren kyalle, aka ce ai shi ma sharifi ne. Alal aƙalla yanzu an gane cewa babu fa wata nasaba da ta fi ta Sayyida Zahra alaihi salam. To wannan kenan. Sannan ya Imam Sadiq yana cewa an sa idan mutum yana inkari na soyayya Sayyida Zahra alaihi salam, to zaka iya ba wa dukkan wani mai inkari hujja cewa ka samo son Sayyida Zahra ne a cikin Alƙur'ani. Kuma Alƙur'anin nan wanda yake hannun mu shine yake hannun dukkanin musulmi. Irin wanda ya fara da suratul Fatiha ya ƙare da suratul Nas, shine yake hannun kowa. To a ciki ne zaka ce duk wanda yake ce maka a ina ka samo cewa Allah ya ce a so Sayyida Zahra, zaka ce a cikin Alƙur'ani. In ya ce to gaya mun wace sura ko wace aya, sai ka ce masa kamar yanzu a cikin suratul Kausar mun yi bayani ko cewa Allah ya ce ya ba manzon Allah Kausar ko alkhairi mai yawa. Sannan akwai a cikin suratul Dahar inda Allah yake cewa wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. To duk tafsirin duniya ya yadda cewa wannan ayat ta sauka ne akan Ali da Fadima da ƴaƴayensu. Sun yi azumin bakance na kwana 3, ranar farko wa asir ya zo, yatimi ya zo, haka haka har suka ƙare kwanakin suna bayar da sadakar abin da za su yi buɗe baki. Sannan akwai ayatul tadhhir. Ayatul tadhhir Allah yana cewa inna ma yuridullah liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira. Allah subhanahu wata'ala ya ce yana nufin ya tsarkake Ahlul Baiti tsarkakewa tsarkakewa. Har a cikin hadisul kisa Ummu Salma take cewa manzo Allah ya ce, da manzo Allah ya rufe su da bargo, Ummu Salma ta ce in shigo, manzo Allah ya ce a'a, ke dai kina tare da alkhairi. Sannan akwai ayatul mawadda. Ayatul mawadda ita ce mai magana akan cewa manzo Allah baya da buƙatar wani lada ko wani tukwici dangane da shi wannan saƙon da Allah ya aiko shi da shi, face mawaddata fil qurba, soyayyar makusanta. Kuma aka ce, aka tambayi manzon Allah su wane ne makusantanka, ya ce Ali da Fadima da ƴaƴayensu. To kun ga kenan mu ba wani baƙon abu ba ne a gurinmu ko wani sabon al'amari akan cewa akan soyayya Sayyida Zahra alaiha salam. Saboda haka a gurguje, dare yayi gaskiya, ko ba haka ba? Sannan Sayyida Zahra alaiha salam tana da makarimul akhlaq, tana da wasu halaye wanda halayen abun koyi ne. Daga cikin halayenta akwai karimatul khalqiyya. Sayyida Zahra alaiha salam tana da halin girma. Ba mace ce mai ƙorafi ba, mai mita. Sayyida Zahra halin girma ne da ita. Bi ma'ana in ka raɓe ta zaka ji kana so ka ƙara raɓarta. Sannan akwai nilatun nafs, kyawun hali. Kyawun hali abin da aka yi mana fintinkau kenan. Ko ba haka ba? Da daman mu za mu sa hijabi, amma kyawun halin nan sai ka ga sai a hankali. Sannan akwai jalilatul hasan, mai kyautatawa ce. Sayyida Zahra ta kasance burinta kullum ta kyautatawa mutane. Sannan sari'atul faham, Sayyida Zahra tana da saurin fahimta. Ba a dogon zance da Sayyida Zahra alaihi salam. Idan Sayyida Zahra ka zo kana so ka fahimtar da ita abu, da wuri take fahimta, ba ta dagewa akan al'amari. Sannan akwai murhiqatiz zihin, Sayyida Zahra tana da kaifin basira. Sannan akwai jazlatul muru'a, Sayyida Zahra tana da kamewa. Kamammiya ce Sayyida Zahra alaihi salam. To dangane da matsayi da ɗaukaka da kuma tagomashi da albishir dangane da su masoyan Sayyida Zahra alaihi salam, Imam Baqir yana cewa a cikin hadisi Shafa, yana cewa ranar lahira Allah subhanahu wata'ala zai yi kirari ma kansa. Allah zai yi kirari kirari, ya ce limanil mulkul yau. Da Ali da Fadima, da Ali da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za su ce lillahi alwahidil qahhar. Babu wani mai mulki a irin wannan ranar sai Allah subhanahu wata'ala. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce to ya sanya girma da karamci ga manzon Allah da iyalan gidansa. Sai Allah ya ce to ya ku ma'abota taron mahshar, ku sunkuyar da kanku domin ‘yar masoyina za ta zo ta wuce. Aka ce Sayyida Zahra alaihi salam za ta taho da rigar Imamu Hussein a hannunta jike da jini. Sai ta zo za ta shiga aljanna, sai ta tsaya. To, ita Allah yana yadda da yaddarta. Sai ta ce sai Allah ya ce mata ya yabnata habibi, ya ‘yar masoyina, me yasa na ce ki shiga aljanna za ki tsaya? Sai ta ce ya Allah, ina so a irin wannan rana ka nuna wa al'umma girman ƙadarina. Sai Allah subhanahu wataala ya ce to me take so? Sai ta ce ya Allah, ina son ka bani ceton dukkanin wanda yake masoyina. Sai Allah subhanahu wataala ya ce ya ke ‘yar masoyina, ki juya ki kalla duk wanda kika gani cewa shi masoyinki ne, to ki kama hannunsa ki kai shi aljanna. Aka ce Allah. Aka ce Sayyida Zahra alaihi salam za ta juyo sai ta kalla duk wanda ya ciyar saboda ita, ko wanda ya tufatar saboda ita, ko masu waɗanda suka ba da infaki aka yi sha'anin gidanta, ko kuma wanda ya faranta wani, ko irin mun je muzahara misali, irin an jahiliya ta samu wani hali, ka samu wani kacece shi. To a daidai wannan lokacin sai da zaka shiga cikin ceton Sayyida Zahra alaihi salam. Kuma mun sani tashin hankalin lahira ba shi da na biyu. A lokacin kowaye kai kana buƙatar taimako. To a irin wannan rana ita kuma Sayyida Zahra ta roƙi Allah cewa Allah ya bari ta gwada girman ƙadarinta. To Allah zai mata alƙawari ya ce duk wanda ya yi wani abu saboda ita, ta kama hannun shi ta kai shi aljanna. To Sayyida Zahra aka ce in ta ceci wanda ya yi abu, bi ma'ana wanda ya bayar da kofin ruwan nan misali saboda Sayyida Zahra alaihi salam, to aka ce shi ma za a bashi ya ceto. Shi ma wanda ya ceta, shi ma Allah zai ce ya ceci, ya ceta. Haka haka.
Mai ruwaya ya ce har sai an gigita taron mahashar da ceto. Sayyida Zahra za ta ceto sai ta gigita taron mahashar da ceto. Har a ƙarshe aka ce wanda ba zai samu wannan ceton ba sai shaƙiyil ashka, wanda ya fi kowa taɓewa. Su ne Alƙur'ani yake ba da labarin inda yake cewa fama lahum min shafi'in wala sadiqin hamim, ko ba su da wani wanda zai taimake su, ba su da wani makusanci wanda zai ji ƙanshin su. To wannan kenan. Sannan kuma Imam Sadiq yana cewa istagasu bizahara, ko ku yi tawassuli da Sayyida Zahra. Idan kai tawassuli da Sayyida Zahra, Allah subhanahu wataala da sauri zai biya maka buƙatar ka, ko akwai tawassuli iri da dama, ga irin su ilahi bi haqqi Fatima wa abiha wa ba'alha wa baniha wa sirril mustawda'i fiha, da irinsu da irinsu. Kuma sannan abin da ba mu gane ba, mu da muka ce muna son Ahlul Baiti, kamar fa wani wasu mutane ne special VIP mutane Allah ya zaɓe mu a ciki. Saboda su Ahlul Baiti ana soyayya da su ne ta ƙulla alaƙa da su a cikin wannan rayuwa. Ya za kai ka ƙulla alaƙa da dukkanin wani imami? Shine ta hanyar ziyararsa. Ziyara, mun san ba mu da kuɗi da za mu ce mun ziyarci dukkan imami. A'a, wannan ziyarorin da suke cikin mafatihu ko da yaushe ka rinka karantawa. Misali yanzu a ce ke ce kina da wata ƴar uwa ba kwa ƙasa ɗaya, akwai ma wata a wata ƙasar, to sai ta waccan ƙasar kullum ita take kiranki, kuna gaisawa, a wance kwana biyu, ya iyali, ya kaza, ya al'amura. Ita kuma waccan ba ta kiranki. Dan Allah wace ce za ta fi tsaya a ranki? Me kiranki ko? Ita za ki fi tunawa da ita, ita za ki fi damuwa da al'amarinta. To haka abin yake. Idan kana ziyartar imamai, kana tawassuli da su, kamar kana ƙulla alaƙa da su ne, ba ka da wani hijabi tsakaninka da su. Sun san ka, kai kuma baka san su ba, amma alal aƙalla aikinka ko kuma kiransu da kake yana isa gare su. To wannan shine To wannan shine abin da yake akwai. Wannan shine abin da yake akwai. Mu yi ƙoƙari mu haɗa alaƙa tsakaninmu da dukkanin waɗannan imaman, saboda mun yadda 100% cewa su ne jagororinmu, su ne dalilinmu, su ne wasilanmu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To don haka kowa ya yi iyakacin yinsa don ya samu ya kai ga gaci. Ina da wani misali ƙwaya ɗaya da zan ba mu daga shi kuma insha Allah sai in ci Allah ya sada mu da alkhairi. Akwai wani mutumi da aka ce ya rasu, irin mutane kamar sun yanke masa hukunci cewa sai a hankali. Shikenan sai wata rana wani sai abokinsa ko makusancinsa sai ya mafarki da shi. Da ya mafarki da shi sai ya gan shi yana cikin aminci normal normal. Sai ya tambaye shi ya aka yi, sai ya ce ai shi duk dare baya kwanciya bacci sai ya yi ziyarar Imamu Husaini. To saboda haka wannan ziyarar ita take hana shi dukkan wani firgici a cikin kabarinsa. To fata na Allah subhanahu wata'ala a wani karan ya sake sada fuskokinmu a nan ko a wani gurin a irin wannan majalisi mai albarka na raya al'amarin Ahlul Baiti. Wa sallallahu wa zid wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad.
اللهم صل.